Salamu alaikum. A'a.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa.
Yana ga kun yi jingun jingun.
Ko karya ban yi ba Alhaji, muna jiran ka. Domin mun gaji da kalan shan kalolin tea ɗin nan, mun rasa ma me zamu yi.
Wallahi kamar kun sani, ni ma duk na gaji da waɗannan ganyayen shayi. Shi yasa zo muku da sabon ganyen shayi na kamfanin Imarati.
Alhaji, za a sami Imara Club tea mai ɗanɗanon kanumfari?
Mai ƙanshin kanumfari.
Daddy, akwai Imara Club and Ginger?
Kanumfari da citta. Yawwa, ga naki.
Daddy, akwai Imara Hibiscus tea?
Yawwa, ga naka. Da ƙarshe da mama na ga mai mint.
Ka ce kowane kala suna da shi.
Wallahi da gani ko kin gani nan. Imarati mai ƙanshin hibiscus and strawberry. Imarati.
Mai ƙanshin daɗi.
Imarati mai ƙanshin daɗi. Muna nan a kasuwar Singa, shago mai lamba B3, gidan ɗan Gongola, Kano.
Idan aka ce manyan motoci masu ƙarko da inganci, to suwaye? Sai YAM Worldwide Ventures da Abbabi Motors Nigeria Limited. Motoci na gaske masu ƙarfi masu inganci. Ka zo yau ka zaɓi naka, komai nauyi, komai irin ƙarfin aikinka.
YAM Worldwide Ventures. Daga Iveco zuwa Howo, daga body zuwa katafila, muna ba da abin da ya dace daidai da buƙatar ku.
Muna da motoci masu inganci, ƙarko, nagarta. Ku yi hulɗa da mu domin ku samu kaya masu inganci da biyan buƙata a kan lokaci.
Ina kamfanoni, 'yan kasuwa da ɗaiɗaikun attajirai? Har yanzu dai kamfanin YAM Worldwide Ventures su ne suka yi fice kuma suka shahara, suke jan zaransu a wannan zamanin, suke riƙe da kambin inganci wanda ya tabbatar da su akan samar muku da ingantattu nagartattun manyan motoci na gani na faɗa kuma na zamani. Ofishinmu na nan a number 3A opposite Federal Secretariat ko a gidan Gano Dalar Gyada, Katsina Road, ko a ofishinmu da ke bypass na Ibawa Flyover, duka dai a Kanon Dabo. Don neman ƙarin bayani sai a kira 09033333288 ko 08056365666.
YAM
Worldwide Ventures.
Ginshiƙin aminci, inganci
da kuma kyakkyawan nasara.
Ki yi karatu kawai, shi ne kaɗai abin da zai kuɓutar da ke daga hannun Daddy. If not, reverse will be the very case for you. That is all.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaran gida. Sanadin soyayya na riƙe alkawari ni yaran gida. Kin birge ni da tsari, ba hange ba buri, kika sama min sauyi, kin ɗau yaran gida kika ajiye daura, kuma alkawarin so riƙe ba za a raba mu da juna ba.
Mara hankali ne. Wani irin daƙiƙi ne kai? Kana wanke wannan ƙazamin kayan naku zaka watsa ruwan guban nan?
Kin burge ni da tsari.
Sorry.
Sorry for yourself.
Kika sama min sauyi, kin ɗau yaran gida kika ajiye daula, kuma alkawarin so mun riƙe, ba za a raba mu da juna ba.
Ban ji motsin Baba Saratu ba.
Ai Alhaji, manta ne ma ban gaya maka ba. Baba Saratu ta je kasuwa ta raɗo 'yan kaya, ana bikin 'yar ƙawarta. Ka san ɗan ƙawarka kamar ɗanka ne. Shi ne ta tafi ta je wajen biki.
Fatan kin bata kuɗi isassu.
Kai ma dai ka sani Alhaji. Na bata kuɗi isassu ma wanda za su isa.
To alhamdulillah.
Sai dai abin da na manta, ban tambaye ta yaushe za ta dawo ba.
To kya iya kiranta a waya? Sai ki ji yaushe za ta zo, in tana son ƙarin wani kuɗin ma sai ki bata ko?
To ba damuwa.
Yawwa.
Kausar.
Mami.
Zuwa ne in tambaye ki, kin gaya min gaskiya, ya aka kika ci jarabawa?
Mami, ƙoƙari na mana.
Ƙoƙarin ki? Ke ce kike da ƙoƙari? Eh, daƙiƙiya kamar ki? Ki ce wai kin ci jarabawa? Abin da yasa na zo na same ki ko? Tun muna mu biyu ni da ke, ki gaya min ya aka kika ci jarabawa, kika ci wannan sakamakon mai kyau.
Mami, ƙoƙari na mana shi yasa na ci jarabawa.
Oh, ba za ki gaya min gaskiya ba? Eh?
Shi ne gaskiya abin da zan gaya miki.
Ƙarya kike yi.
Allah da gaskiya.
Ya kamar ki a cikin ci wannan sakamakon, abin da nake so in gaya miki ko, tun kafin mahaifinki ya zo in sanar masa halin da ake ciki, ki gaya min ya aka yi kika ci wannan jarabawa, sakamakon nan mai kyau.
Wallahi wannan shine gaskiyan abin da zan faɗa miki. In na faɗa miki wani bayansa shine ma na yi miki ƙarya.
Kenan kin mai da ni wata wawiya ko? Mara hankali wacce ni ban san me nake yi ba. Ko? Shikenan. Bari Alhaji ya dawo. Insha Allah shi zai tuhume ki ya ji ya aka kika ci wannan jarabawa. Allah in muka kama ki da wani abu saɓanin wannan, na rantse da Allah sai kin ci gidanku. Allah ne na gaya miki wannan. Tashi ki bani wuri. Ki tashi na ce.
Kausar! Halima!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji. Me ke faruwa ne?
Wannan takardar waya a cikin ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba magana ake muku ba?
Ba za ku buɗe baki kuma magana ba? Na san ba wanda ya shiga mota ta in ba ku ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Alhaji, baka tsinci wata 'yar takarda ba da na manta ta a cikin mota?
Shi ne wannan?
Eh, ita ce. Mai gidana ne dama ya sauka a masauki, sai bani nan ɗakin sai na rubuta.
Shi ke je ka.
Na gode ranka daɗe. Sai an jima.
Hajiya, dakata, daga ina?
To, tambaya kuma daga ina?
Insha Allah.
Ni da gidan yayata za ka ce min daga ina?
Ayo, ko daga ina kike ban san ki ba. Nan da ke ganin nan zama aiki na nake.
Kai, kai, kai. Ah, Anti Sakina. Ya na ganki a tsaye haka kuma?
Wallahi na to zan shiga, ce ban shiga, na ce mishi to.
To gidan na ubanka ne da zaka hana ta ta shiga?
A ina kuwa, gidan dai na ubanki ne. Kin gani nan? Duk fatsin latsin da kike ina kallon ki. Nan da ke ganin na Alhaji ya bani kyau. Kallon ki kawai nake kan nake ganin ki.
Rashin kunya za ka yi min kenan.
A'a, magana ki kai na miki magana.
Lallai Buba, wuyanka ya isa yanka. Kin ga Anti Sakina, zo ki wuce mu tafi. Rabu da wannan shashashan wawa stupid. Fa Anti Sakina.
Ka zama ƙauyen mutum kenan.
Sannu.
Yaya kike?
Lafiya garin wallahi.
Wallahi Sakina, lamarin Kausar yana damuna in gaya miki.
Ta yaya za a yaya? Haƙuri za ki ta yi da ita fa yaya.
Wallahi yarinyar nan ta fiye zafi.
Ta yaya za a yi lamarin Kausar ne sai addu'a. Da yaran ta fa a cikin lamuranta.
Kai, in ma dai da yarinta ko wallahi da wulaƙanci. Ita gaba ɗayan da kika san ta ebo dangin wani gari can. Haka take, kwata kwata bata da kirki in gaya miki. Gashi dai ni na haife ta, amma rashin arzikin da take wallahi damuna yake yi.
Kar ki fiye fushi a kan Kausar yaya. Haƙuri da addu'a kuma shi za ki ci gaba da yi wa Kausar.
Haka ne Sakina, haka ne. Na gode, Allah ya bar mana zumunci.
Amin ya Allah.
Yanzu ki shiga ciki zan je in kawo miki na abin da za ki taɓa.
To ba damuwa.
Yawwa, ki ɗan huta.
Mama na, abin da ya sa za ki ga kamar ba na matsa miki, na fi matsa 'yar uwarki ko na tsangwame ta, duk babu ɗaya. Abin da ya sa ke kin fita natsuwa, kin fita hankali, kin fita hangen nesa. Yanzu abin da nake so da ke shine, ina so da ke ki fito min da mijin aure, da ke da 'yar uwarki. Za ki ga kamar ina matsa mata, a'a, natsuwa ce ba ɗaya ba. Kin ji ko? Don haka ke nake sauraro, na ji kin yi shiru.
Babu abin da zan ce maka Daddy, sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki da wadata, Allah ya ji ƙan Hajiya da Alhaji.
Amin. Na ji daɗin wannan addu'ar taki, Allah miki albarka.
Amin Daddy.
Da Allah. Wannan ɗaya daga cikin ƙudurin da na niyya ne in ga cewa na sauke wannan nauyin. Alhamdulillahi, na baki ilimi, na baki tarbiyya, na tabbatar da ke, to saura in kawar da ke, da ke da 'yar uwarki. In kun koma, ki kira ta ki zauna da ita. Wataƙila ke ta gaya miki in akwai wanda take so tsayayye, to sai ki gaya min. In so sai a haɗu duk sai a aurar da ku. Kin ji ko?
Ai Daddy, nan da lokaci kaɗan ma zan zo maka da.
To shikenan, na gane. To Allah ya albarka. Tashi ki je, tashi ki je. Ina sauraron ki.
To, yanzu ni, mu mun san inda muka dosa. Saura ku. Yanzu Halima, bari in fara ta kanki. Ya ake ciki yanzu? Ina maganan mutumin nan?
Mummy, saura kaɗan, nan ba da jimawa ba zan kawo miki shi, kuma ina mai tabbatar miki da za ki yi alfahari da hakan.
To alhamdulillah, na ji daɗi, na gode. Allah ya miki albarka.
Amin.
Saura kuma Kausar. Kausar! Kausar! Ke Kausar! A'a. Lafiya? Magana fa nake yi fa. Menene ya faru?
Mummy, ai yau gaba ɗaya haka Kausar ta wuni tana wannan damuwar, ni ma ban san me ke damunta ba.
Ko dai da abin da yake damunta take ɓoyewa, baki sani ba, ni ma ban sani ba.
Wallahi Mummy, ban san me ke damunta ba, gaba ɗaya yau Kausar sai a hankali.
Ikon Allah. To, kawai shikenan yarinya sai ta tafi tana kuka?
Me na yi wa soyayya kike azabtar da ni haka?
Ki
Kina sanya kowa farin ciki amma ban da ni. Idan lokaci kike bayarwa, ni yaushe ne nawa? Idan biyayya ake miki, to menene sharaɗin? Kina ba wa kowa masoyi amma ban da ni. Na yi kuka, na yi kuka, amma na kasa sarewa saboda kin nuna min nawa a baɗili. Ko zuwa yaushe zan gan shi a zahiri?
Lokaci ya yi, sai dai cancanta a kodayaushe ita take zaɓar cancantacciya. Idan kika yi kuskure kuma baki gyara ba, wannan shi ake kira kuskure. Wasu lokutan rayuwa takan karya mu don ta sake gina mu, mu zama masu ƙarfi fiye da baya. Zuciya ita ce masaƙar labulen hali da baɗini, kuma mahaifar rayuwa na zahiri. Idan kika gyara, ki samu soyayya. Idan kika ɓata kuma, ki samu ƙiyayya. Ki yi abin da za a so ki a yadda kike so, ba a so ki a yadda ake so ba.
Na yi magana koya mun kiya mun charko charko. Ya zan ajiye kuɗi da hannuna in zo in ce zan ɗauka in neme su in rasa? Wa ya ɗauka mun kuɗi?
Alhaji, yanzu ko ni ko yaran nan kana ganin akwai wanda zai ɗaukan maka kuɗi?
Ok, ni kuma sharri ne muku kenan, ba ɗauka mun kuɗi ba in ce an ɗauka? Ko kuɗin ne zai ɗauki kansa da kansa?
Mu ban ga kuɗin ka ba. Halima, ko kin ɗaukan masa kuɗi ne?
Wallahi mummy, ban ga kuɗi.
Ke fa kuwa Kausar?
Ni ma haka, Momi.
To kaji, ka dai ji.
Maƙaryaci ne ni kenan.
A'a, ni ban ce maka maƙaryaci ba. Amma dai ba wanda ya ɗauki kuɗi a cikin.
Ok, ƙawahuwa ya yi kiyan kuɗin ya fita. Ya tafi yawo ko?
Daddy, ɗazu na ga Kabir ya shigo da yamma.
Wallahi Kausar, ki ji tsoron Allah, ƙarya kike, Kabir bai shigo gidan nan yau.
Sanadin soyayya na riƙe alƙawari ni yaran.
Salamu alaikum. A'a.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa.
Ya na ga kun yi jingun jingun?
Ko karya ba mu yi ba Alhaji, muna jiran ka. Domin mun gaji da kalan shan kalolin ti ɗin nan, mun rasa ma me za mu yi.
Wallahi kamar kun sani, ni ma duk na gaji da waɗannan ganyayen shayi. Shi yasa na zo muku da sabon ganyen shayi na kamfanin Imarati.
Alhaji, za a sami Imara Club tea mai ɗanɗanon kanumfari?
Mai ƙanshin kanumfari.
Daddy, akwai Imara Club and Ginger?
Kanumfari da citta. Yawwa, ga naki.
Daddy, akwai Imara hibiscus tea?
Yawwa, ga naka. Da ƙanshin da mama na ga mai mint.
Ka ce kowane kala suna da shi.
Wallahi daga ni ko kin ganin nan. Imarati mai ƙanshin hibiscus and strawberry. Imarati.
Mai ƙanshin daɗi.
Imarati mai ƙanshin daɗi.
Muna nan a kasuwar Singa, shago mai lamba B3, gidan ɗan Gongola, Kano.
Idan aka ce manyan motoci masu ƙarko da inganci, to su waye? Sai YAM Worldwide Ventures da Abba B Motors Nigeria Limited. Motoci na gaske masu ƙarfi masu inganci. Ka zo yau ka zaɓi naka, komai nauyi, komai irin ƙarfin aikinka.
YAM Worldwide Ventures. Daga Iveco zuwa Howo, daga Bodi zuwa Katafila, muna ba da abin da ya dace daidai da buƙatar ku.
Muna da motoci masu inganci, ƙarko, nagarta. Ku yi hudda da mu domin ku samu kaya masu inganci da biyan buƙata a kan lokaci.
Ina kamfanoni, 'yan kasuwa da ɗaiɗaikun attajirai? Har yanzu dai kamfanin YAM Worldwide Ventures Su ne suka yi fice kuma suka shahara, suke jan zaransu a wannan zamanin, suke riƙe da kambin inganci wanda ya tabbatar da su akan samar muku da ingantattu, nagartattun manyan motoci na gani na faɗa kuma na zamani. Ofishinmu na nan a number 3A opposite Federal Secretariat ko a Gidan Gano, Dalar Gyada, Katsina Road, ko a ofishinmu da ke Bypass Na'ibawa Flyover, duka dai a Kanon Dabo. Don neman ƙarin bayani sai a kira 09033333288 ko 08056365666.
YAM
Worldwide Ventures.
Ginshikin aminci, inganci
da kuma kyakkyawan nasara.